Tsarin gas fee akan blockchain. Kamar yadda muka sani, a kowane blockchain suna da nasu tsarin unit da suke amfani da shi wajen lissafa transaction fee da aka caza akan wannan network ɗin. Every transaction ana cazan fee akan shi. Abubuwa, activities da suke gudana akan blockchain yana zama ko smart contract interaction ko kuma transaction, ma'ana one on one transaction, in tura maka ka tura mini. A zahiri, idan aka tashi lissafin wannan adadin abin da aka caje ka akan wannan network din, yana kasancewa ana lissafawa da wani unit ne na kan blockchain. Misali yanzu akan Bitcoin network suna lissafi da SAT, ma'ana shine small unit na transaction fee. Akan Ethereum kuma suna da abin da ake kira da GWEI, W, GWIE shine wannan, GWEI shine wannan GWEI din. So shine unit da Ethereum suke amfani da shi wajen calculating fee da aka caji transaction, ma'ana one on one transaction ko kuma smart contract interaction. So a irin wannan zamu ga cewa wannan bidiyon zamu yi focusing akan abin da ya shafi GWEI ne, saboda shine wanda yake dan rikitar da mutane, unlike SAT, wanda kowa mun san wannan SAT din. Instead of a lissafa Bitcoin, misali yanzu aka caje ka $1 ko $2 akan network din Bitcoin, yana kasancewa abin da aka caje ka, idan ka tashi lissafawa, in zaka lissafa da 1 Bitcoin ne, zai kasance an caje ka 0.00000. Wannan it might be difficult for one mutum ya iya mentioning wannan zeros din. So idan ka ce misali yanzu, let's say an caje ka $1, a farashin kasuwa 1 sat shine equivalent to, sorry, 1000 sat shine equivalent to $1. So kaga idan an caje ka $1 ko $0.5, zaka iya cewa an caje ka $200 ko $300. Already mun riga mun san yadda lissafin sat yake gudana. So yanzu ya GWEI yake gudana akan Ethereum network? GWEI yana nan kamar sat ne, wanda shi akan Ethereum yana acting ne shi ma wajen lissafa adadin abin da aka caji mutum idan aka yi transfer akan Ethereum network. Average abin da ake requiring, ma'ana gas da zan yi amfani da shi, shi wannan the word gas mun sani cewa shine adadin abin da ka sha, ma'ana abin da kai amfani da wannan network ɗin da shi. So ana lissafa wannan gas ɗin ne in numbers. Misali yanzu average abin da ake caje duk mutum idan ya yi transfer, one on one transfer akan Ethereum shine, sorry, 21,000 gas ake cajen mutum. Idan yanzu misali na tura maka abu ko ka turo min abu, abin da aikin nan, wannan activity, adadin gas da muka yi consuming baya kasancewa less than 21,000 gas. So ya ake lissafa wannan gas ɗin, ma'ana wannan gas ɗin a cikin network? Idan za mu kula, especially wanda suke amfani da wannan software ɗin irin su CoinMarketCap, CoinGecko, CryptoRank, za mu ga a can sama za mu ga wani abu da ake kira da GWEI. Yau za ka ga rate ɗin GWEI ɗin 6 ko 7 ko 8 ko 5, somewhere around. So every gas da kai using, tunda na gaya muku cewa one on one transfer average abin da yake ɗauka shine 21,000, amma yana iya kasancewa akwai irin su smart contract interaction ko kuma kana interacting da wani DeFi platform, zai iya charging, zai iya cazar ka more than wannan abin. Yana iya kasancewa maybe kai amfani da 50,000 ko 60,000 ko 70,000 gas. So idan muka tashi lissafin wannan gas ɗin, ma'ana gas transaction fee, yana kasancewa muna ɗaukar gas use ne times wannan gas price ɗin. A ina muke gano gas price? Shine abin da na gaya muku na cewa wannan CoinMarketCap ɗin a sama za ku ga ko yana kasancewa 6 ko 7. To abin da zamu yi shine, idan yanzu misali, let's say, let's take the average amount da yake requiring wajen transfer one on one shine 21,000. So idan muka ɗau 21,000 muka yi times wannan gas price ɗin wanda muke gani a cikin wannan platforms ɗin da na lissafa yanzu, shine abin da zai bamu. So zai iya baka misali ya kasance 420,000 GWEI ko 500,000 ko somewhere around. So wannan lissafin shine abin da zaka lissafa. Idan ka lissafa wannan GWEI ɗin guda 500,000, maybe bai fiye baka $3 ba ko 0.00 wani abu Ethereum. So
Misali, formulan ita ce, formulan lissafa transaction fee akan blockchain ɗin Ethereum ita ce, misali transaction form transaction fee. Transaction fee yana kasancewa muna ɗaukar gas use ne, gas use times gas price. So abin da za mu yanzu a nan gurin a taƙaice, bari mu yi amfani da wannan hoton da na kafe yanzu a bidiyon nan ku ga yadda abin yake. So idan muka duba a nan gurin, zamu ga cewa wannan gas limit ɗin shine wannan gas price ɗin. Shi kuma wannan, sorry, gas use, shi gas limit ɗin nan shine gas use. Shi kuma wannan gas price ɗin shine farashin gas a yanzu, wanda na gaya muku muke ɗauko shi a CoinMarketCap ko CoinGecko ko CryptoRank, duk suna saka shi. Yanzu misali ga gas price nan 145, ga gas use nan kuma zai yi amfani da 50,000, 500,000, 532,000 and 20. So shine abin da zai yi amfani da shi. So bari mu je calculator mu lissafa mu gani. In muka duba a saman can zamu ga abin da za a caje shi. To amma dai bari mu duba yanzu mu gani abin da zai bamu.
Na farko mun shigo calculator, abinda zamu yi na farko shine, misali yanzu zamu ɗauki wannan gas use ɗin. So nawa ne gas use? A nan gurin zamu ga gas use shine 532,020. So abinda zamu yi, 532,020 shine gas use ɗin, sai mu times gas price. Nawa ne gas price ɗin? Gas price shine 145, 145. So abin da ya bamu shine 77 million 142 900, shine wannan gwei ɗin da zamu yi amfani da shi. Dama shi wannan kun duba za ku ga gas price ana lissafa shine a gwei. So idan muka yi wannan gas use ɗin times gas price, zai bamu zamu yi amfani da gwei guda miliyan 77,149. So abin da zamu yanzu, bari mu je Ethereum converter mu gano zai bamu a farashin Ethereum yanzu. So wannan ita ce Ethereum unit converter, zan aje muku link ɗinta. Wannan da ita muke lissafa wannan gas limit ɗin. So a nan gurin abin da zamu saka shine abin da input ɗin can da ya bamu, how many gas, how many gwei zamu yi amfani da shi. Idan muka duba nan gurin zamu ga gwei da zamu yi spending shine guda miliyan 77,142, 77 da miliyan nawa, da miliyan 142 da 900. So in muka duba a nan gurin zamu ga adadin abin da zai caje mu na Ethereum a Ether shine 0.07714. A farashin a kuma wannan abin da zai caje mu shine $32. So saboda Ethereum price yayi increasing daga lokacin da aka yi wancan hoton da wannan lokacin, so dole mu ga bambanci. So abin da zai caje mu shine dala 33, shine equivalent to 0.07. Idan muka duba a jikin hoton kuma zamu ga abin da zai caje mu a wannan lokacin shine $29.57, shine 0.007, abin da 0.077. So wannan shine da ake lissafa wannan unit ɗin misali a takaice.
Kaga idan aka caje ka da gwei, hakan yana fin sauƙi. So formulan wannan transaction fee ɗin akan Ethereum shine za mu ɗauki gas use, ma'ana adadin abin da muka yi, adadin gas da muka yi amfani da shi wajen activities ɗin mu akan Ethereum. Na ce muku wannan activities ɗin yana depending on yanayin abin da zan yi. Idan one on one transfer ne, yana iya kasancewa depending on network congestion. Idan network ɗin yana da ƙarfi a wannan lokacin, ko kuma akwai activities da ake gudanarwa a wannan lokacin, yana iya kasancewa gas use ɗin ya kai har wajen 30,000 ko 40,000 somewhere around. So amma average shine 21,000. So idan muka ɗau wannan 21,000, ma'ana gas use ɗin, sai mu times gas price, shine wannan price ɗin da na gaya muku zaka gani a wannan software na CoinMarketCap ko CryptoRank. So abin da ya baka shine adadin, idan ya baka shine misali zai baka, let's say gas price ɗin yanzu shine $6 au 6 gwei ko 7 gwei. So idan ka ce misali 21,000 times 6, abin da ya baka shine zai kasance misali 400,000, 421,000 ko 400, wannan adadin somewhere around. So wannan shine tsarin da ake bi wajen lissafa adadin gas da kai using, ma'ana gas da kai spending akan Ethereum network versus wannan gwei ɗin da zaka biya na charges. So shi gwei unit ne na Ethereum. So shi kuma gas use shine adadin abin da kai amfani da shi a wannan system ɗin, network ɗin. So wannan shine a taƙaice. Don't forget to like, follow and share.